Lura da cewa ana ci gaba da fuskantar tsananin zafi ga kuma daskarewar dusan kankara, musamman a ƙasashen da ake da sanyi. Sannan kuma lokacin ruwa ya sauya ga baki ɗaya. Kai, abubuwa da dama suna faruwa a game da sauyin yanayi. Dukkanin wa'annan abubuwan alamu ne na fa cewa ana fuskantar matsala ta sauyin yanayi. Dalilin da yasa tashar Arewa 24 ta ga dacen ta kawo muku shiri, sabon shiri, wato Climate Change Africa, domin tattaunawa akan wannan matsala da ke ci gaba da afkuwa, wanda masana suka ce idan fa ba a rage makin daga 1.5 bisa ma'aunin Celsius ba ya ci gaba da ta'azzara, to fa dukkaninmu za mu shiga cikin garari da matsala babba. Barkanmu da shigowa cikin wannan sabon shiri na Climate Change Africa. Sunana Zainab Baba Aliyu, kuma ni zan jagoranci wannan shiri tare da sauran abokan aiki na. Na san har yanzu wasu suna tantamar cewa shin wannan batu na sauyin yanayi yana afkuwa kuwa? Tabbas, ko ban faɗa ba. Idan kuka duba a ƙasa Najeriya, musamman Maiduguri, kun ga abin da ya afku. Sannan kuma akwai wasu ɓangarorin ƙasar ma da ake ci gaba da fuskantar matsala ta fari, wanda a da mun san cewa wannan wuri ne da yake da abubuwa masu ban sha'awa. A cikin shirin namu na yau, farkon zangon zai yi duba akan al'amuran da ke wakana a cikin al'umma, wato shirin Mutum da Muhallinsa. A zango na farko na wannan shiri na Mutum da Muhallinsa, Zulaika za ta tattauna da 'yan gari, shin sun ma fahimci menene sauyin yanayi? Sannan kuma Abdul zai tattauna da wani masani wanda ya kware a game da batun sauyin yanayi. Wasu ma suna cewa anya kuwa akwai wannan matsala ta sauyin yanayi, ba faɗa ake ba? Bari mu je ga Mutum da Muhallinsa.
Ko a sani ko a rashin sani, muna taka rawa wajen haifar da sauyin yanayi. Yau ga mu za mu tattauna da mutanen al'umma inda muke so mu ji shin sun ma yarda da sauyin yanayi, menene a wurinsu? Masu kallo, tare da ni Zulaiha Danjuma, ku biyo ni, let's hear from them. Let's go. Ka taɓa jin kalmar sauyin yanayi?
A ƙwarai kuwa, dan tun muna yara muna jin kalmar sauyin yanayi ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa, na ji ta a gun masana da dama. Tun ina jinta ina jinta har ni ma na fara sanin na ganta zahiri.
Sauyin yanayi ba wani ne yake gurɓata yanayi ba illa ɗan adam. Ɗan adam shine mutum na farko wanda yake gurɓata yanayi. Domin idan kika duba, akwai motoci suna fitar da wato wannan hayaƙin da yake fita na motoci. Idan kuma kika duba, muna da kamfaninnika a gurare daban-daban, su ma wannan hayaƙin da suke fitarwa yana gurɓata yanayi.
A kan kanka, wani irin mataki kake ɗauka na ganin cewa ka rage wannan ƙalubalen sauyin yanayi a muhallinmu na yau da kullum?
A kankin kaina gaskiya duk gurin da na ga zai mun barazana irin wannan, nakan sayi bishiya in dasa a gurin don magance wannan abun ya ci gaba da faruwa.
A wannan zango na Mutum da Muhallinsa za mu tattauna da Dr. MS Khalil, wanda wani masani ne akan climate change da kuma muhallinmu, don jin wai shin menene ma wannan climate change ɗin, kuma wace irin matsaltsalu yake haifarwa ga muhallinmu. Sunana Abdul-Jabbar Abdulsalam Ibrahim. A wannan shiri na Climate Change Africa, ku biyo mu don jin abin da dakta yake ɗauke da shi. Mu je zuwa. Dakta, akwai sabon shirinmu na Climate Change Africa wanda aka ƙirƙira domin wayar da kan mutane akan wa menene ma climate change ɗin, sannan me yake kawo shi, da kuma irin wane gudunmawa mutane yawwa da ku kanku masana da kuma ɓangaren gwamnati da ma kowa da kowa, domin dai duk a gudu tare a tsira tare.
za su iya bayarwa domin su magance shi.
Dakta, barka da zuwa wannan shiri na Climate Change Africa.
Barkanmu dai, Abdul.
Inda za mu so ka gaya wa da ni da masu kallo wai wannan climate change menene ma shi tukunna?
A mahanga ta masana akwai abin da ake kira yanayi, kuma yanayi ya kasu kashi biyu. Akwai climate, akwai kuma weather. Shi climate shine yanayi na waje wanda tsawon lokaci aƙalla shekara 30 zuwa sama a haka wannan yanayin yake.
Akwai kuma yanayi da ake kira weather, wanda canjin yanayi ne wanda zai iya canzawa daga safe zuwa yamma.
To amma menene yake jawo wannan canji na tsawon shekaru da kuma na wuni ɗaya haka?
Idan aka ce climate change, idan wannan yanayin da aka san waje over a long period of time, 35 years misali, a haka yanayin yake, sai kuma wasu abubuwa suka zo suka jawo aka samu canjin wannan yanayin. Misali, waje ne da ake samun ruwa wata 5 a shekara, sai ya dawo ana samun wata 3 a shekara, an samu canjin yanayi. Climate yana shafar rayuwar mu gabaki ɗaya. Yana shafar rayuwar mu ta harkokin noma, yana shafar rayuwar mu ta fannin lafiya, yana shafar rayuwar mu ta duk abubuwan da muke yi. Haka zalika sauyin yanayi yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo shi ne ambaliya ta ruwa. Idan an samu ambaliya ta ruwa, za a jawo asara ta dukiyoyi, za a jawo asara ta rayuka. Wannan sauyin yanayi yana jawo shi. Ɗaya daga cikin manyan ayyukan da muke yi wanda yake jawo sauyin yanayi musamman a arewacin Najeriya, sare bishiyu. Sare bishiya yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo sauyin yanayi. Domin ita bishiya tana taka rawa da dama a harkokin rayuwarmu. Abu na farko shine ita take ba mu oxygen wanda mutum yake shaƙa. Sannan kuma carbon dioxide wanda muke fitarwa ita take zuƙe shi. Da haka idan ba bishiya, in ka fitar da carbon dioxide, wannan zai taru wanda zai jawo ɗumamar yanayi.
Ban tari numfashinka ba, ka lissafo abubuwa da yawa wanda mu 'yan adam muke aikata da kuma wanda za a iya ce masa a natural kenan. So yanzu wace gudunmawa za mu iya bayarwa a gwamnatance? Za a yi kira ga gwamnati domin ta ba da tata gudunmawa wurin magance wannan matsatsalu da climate change yake haifarwa.
Sai mun kalli abubuwa da dama.
Na'am.
Abu na farko, mun kalli ɓangaren sare bishiya wanda mutane suke yi. Abu na biyu, za mu kalli ɓangaren industries wanda emission ne, hayaƙi wanda ma'aikatu suke fitarwa da masana'antu. Abu na uku, za mu kalli ɓangaren energy. Energy, source of energy, za ka tashi generator ka kunna energy, ana so a koma renewable energy. Domin in kana tayar da generator yana fitar da hayaƙi, wannan yana jawo ɗumamar yanayi. Amma yanzu ka aje generator ba ka amfani da shi, ka sa solar, hayaƙin da kake fitarwa ya ragu, ɗumamar yanayi za ta ragu. Idan ɗumamar yanayi ta ragu, zafi zai ragu, cututtuka za su ragu, za a sami iska mai kyau.
Wace gudunmawa za mu iya bayarwa wurin mun ganin cewa wannan climate change ɗin bai ci gaba da afkuwa ba ko kuma ya ragu ko da ɗan wani abu ne?
Babbar gudunmawar da za mu ba da shine na farko mu rage sare bishiya ko kuma mu daina. Idan ka ce dole sai ka sare bishiya, to idan ka sare ɗaya ka dasa biyu ko ka dasa uku. Saboda lokacin da ka sare bishiya, wanne ya dasa ta kai ma ka amfana da ita. So kai ma ka dasa biyu ko uku yadda za a amfana da ita nan gaba. Saboda ita wannan bishiyar tana kare ɗumamar yanayi ta hanyoyi da dama, kuma tana inganta lafiyar mu, tana rage abin da yake jawo zaizayar ƙasa, sannan kuma tana inganta muhalli, tana beautifying ɗin environment.
To, Dakta, mun gode da aka ba mu wannan lokaci domin yi wa masu kallonmu da ma mu kanmu bayani akan wannan abu da ya shafi climate change. Mun gode sosai.
Ni ma na gode.
Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, na gode.
Kamar yadda kuka ji wannan shawarwari da dakta ya bayar kan yadda za mu rage illolin sauyin yanayi. Wannan fa kaɗan ne, wasu ma da yawa da yawa suna nan zuwa a cikin wannan shiri na Climate Change Africa. Ku kasance tare da mu domin jin abubuwan da muke ɗauke da su. Yanzu zan miƙa ku wurin Zainab domin ta gaya mana abin da take ɗauke da shi.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Na san kun ga tattaunawar da Abdul ya yi da wannan masani, inda yake cewa sauyin yanayi abu ne fa da yake faruwa, sannan kuma ba fa zai wuce ba har sai mun yi maganin wannan matsalar. Sannan kuma kun ga tattaunawar da Zulaika ta yi da wasu daga cikin 'yan gari, wanda ya nuna alamun cewa wasu fa sun fahimci sauyin yanayi kuma suna ji a jikinsu, wasu kuma har yanzu suna ta tababa shin akwai hakan ko babu. To, kowa dai na san yanzu ya waye game da batu na sauyin yanayi. So, yanzu za mu shiga ga shiri na gaba inda za mu tattauna da waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan batu na sauyin yanayi. Shin a gwamnatance me ake ƙoƙarin yi don daƙile wannan matsalar? Akwai wasu dokoki da ƙa'idoji da aka sanya domin mutane su kiyaya don rage ƙaruwar wannan matsala? Yanzu za mu je ga fannin da muke tattaunawa da mutane na ɓangaren gwamnati domin tattauna da su akan dokoki da ƙa'idojin da aka sanya don magance wannan matsala na climate change.
Barkanmu da zuwa inda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a fannin wato climate change, musamman a gwamnatance. A tare da mu yau akwai Malam Yusuf Amoke, wanda shi yake ba da shawara a game da batu na sauyin yanayi, musamman ma na jihar Katsina a Kaduna. Malam Yusuf, barka da shigowa cikin wannan shiri na Climate Change Africa.
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka.
To, mu duba sauyin yanayi, musamman ma idan muka zo ga ɓangaren gwamnati. Yaya ma gwamnatin Najeriya take ɗaukar sauyin yanayi, kuma wani tanade-tanade take da shi, ko in ce ka'idoji ko policies, don ganin cewa an magance wannan matsala na sauyin yanayi?
To alhamdulillah, ita sauyin yanayi ta zama wani irin ƙalubale da ke ƙalubalantar duniya gabaki ɗaya, ba Najeriya kaɗai ba. Kuma akwai taron da ake ko da yaushe kowace shekara wacce ake cewa COP, inda shugabannin ƙasashe suke haɗuwa su tattauna su neman ma duniya gabaki ɗaya mafita. Saboda sauyin yanayi wani abu ne wanda ayyukan da kake a nan kake fitar da gurɓataccen iska, to tana da ainihin alaƙa ko kuma in ce effect akan wanda ke zaune a dukkanin faɗin duniya. Su ma kamar yadda yake idan su ma suna wasu ayyukan da ke fitar da gurɓataccen iska, to mu ma a nan za mu ainihin fuskanci barazana. Ire-iren barazanar da ake fuskanta su ne kamar ambaliya, kamar irin su fari, kamar irin abin da ake cewa rising ocean level, wanda ba mu da ocean a nan arewacin Najeriya, amma kamar teku kenan, akwai jihohi da suke gaɓar teku kamar irin su Lagos har zuwa Calabar, to za ka tarar cewar an samu yawan tekun nan har ya shanye waɗansu a wurare waɗanda har zai affecting gonaki da kuma ainihin mutane su rasa ainihin matsugunansu. So dukkanin waɗannan suna da alaƙa da ainihin sauyin yanayi wanda duniya gabaki ɗaya take ƙoƙarin ta ga cewa ta ya za a maganta wannan matsalar. Ƙasashe waɗanda suke ci gaba, wato kamar ƙasashen Afirka kenan, wacce of course Najeriya tana ɗaya daga cikinsu, akwai abubuwan da aka cimmawa, kamar sun nemi ko kuma in ce mun nemi ƙasashen da suka ci gaba domin su riƙa baiwa Afirka da waɗansu ƙasashe da suke tasowa tallafi, wanda suka yarda cewar ok, za a riƙa tallafa mana kowace shekara daga shekara a 2035 za a riƙa ba da biliyan 300, wanda bai kai ainihin adadin abin da aka yi yarjejeniya a baya ko kuma abin da muka buƙaci su su ba da ba domin ganin cewar an maganta waɗannan matsalolin sauyin yanayi. So a matsayinmu na Najeriya akwai tsare-tsaren da muke da shi ta ofishin National Council on Climate Change, wacce Dr. Nkiruka take ainihin shugabanta. To mu jihohi mu ake cewa subnationals. Kuma dukkanin abin da ita ƙasa za ta yi, wato national Nigeria kenan, to implementation ɗin waɗannan abubuwan da za ta yi akan yi su ne a jihohi.
Shi sauyin yanayi abu ne mabamba da yake kunshe da abubuwa da dama, kama daga fari ɗin da ka faɗa, ambaliyar ruwa da dai sauransu. Yaya ƙasa Najeriya take ƙoƙarin ganin cewa ta ba da wato ƙa'ida ko dokoki wanda zai zamana duk kowanne daga cikin matsalar da ake fuskanta na sauyin yanayi duk ya haɗe ya yi integrated ɗinsu gaba ɗaya?
Eh, akwai wannan dokar already, akwai National Climate Change Policy. Wannan kundu ne wanda aka tsara wanda yake kunshe da dukkanin sectors da suke da alaƙa da ainihin sauyin yanayi. So yanzu abin da su suke buƙata shine jihohi su ma su fitar da wannan kundin. Za ka tarar cewa idan aka samar da policy ɗin nan, za ka ga akwai abin da ya shafi Ministry of Environment, Ministry of Agric, Ministry of Education, Health da dai sauransu dai. So su a sama akwai suna already suna taka rawar da ya kamata su taka. To kin ga idan har Najeriya a matsayinta ta ƙasa za ta yi wannan huɓɓasawar, to jihohi su ma dole su positioning kansu domin su fitar da ire-iren wa'annan tsare-tsaren kamun su ma su iya accessing wa'annan funds ɗin. Saboda idan baka fitar da tsari ba, baka ce ga irin project ɗin da nake son in yi domin in maganta sauyin yanayi ko a kawo mutane sauƙin raɗaɗin sauyin yanayi ba, babu wanda zai baka kuɗi. To shi yasa muke jan hankali, saboda akwai forum ɗin da muke da na Governors Aid on Climate Change Forum, wanda muke jan hankalin gwamnoni domin waɗanda ba su da masu taimaka musu na musamman akan sauyin yanayi, domin su ma su samar da hakan. Idan aka samar da hakan, to su za su riƙa taimakawa gwamna wajen ganin cewar an waye mutane da kai kuma an kawo stakeholders together. Akwai international partners irin su UNICEF, su UNIDO da zai sauransu dai, waɗanda suke sa hannu, suke tallafa kuma suke sa kuɗi a ganin cewar an taimaki musamman talakawa. Don inda aka ce people are vulnerable to climate, to mutane ne waɗanda economic power ɗinsu is very very low. That means ba su da ƙarfin tattalin arziki. Idan aka yi ambaliya a unguwar talakawa kuma aka yi a GRA, za ki tarar cewar 'yan GRA za su saurin farfadowa a kan 'yan unguwar talakawa. To wannan shi ake cewa resilience. So dole sai a jihohi su ma sun fitar da tsare-tsare ta yanda za su samu alaƙa da ita gwamnatin tarayya, domin duk abin da za a yi ta fannin maganta sauyin yanayi ya zamana cewar duka sectors ɗin an taɓa su, kuma gabaki ɗaya an gudu tare an tsira tare.
Malam Yusuf, mun gode sosai da lokacinka, da fatan muka ƙara kira ka cikin wannan shiri na Climate Change Africa za ka ba mu da gudunmawar da ya kamata. Lallai ƙasa Najeriya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba na ganin cewa ta sanya dokoki da ƙa'idoji domin magance wannan matsalar da ke ci gaba da tunkarar mu. Sannan kuma al'umma su ma suna daɗa wayewa akan wannan batu na sauyin yanayi. Idan har kana ganin cewa baka san menene climate change ba, yanzu ya kamata a ce ka fahimci menene climate change. To kun dai san cewa Allah ya albarkaci Afirka da wurare daban-daban, ga kuma gandun daji, ga kuma yanayi mai ƙayatarwa. Dalilin da ya sa a cikin wannan shiri muka tanaji wannan zango na Do You Know domin ganin mun wayar da kanku kuma mun sanar da ku wannan wuraren. Wataƙil ma nan gaba za ku biya mun kuɗin zuwa wannan wurin. Yanzu bara mu je ga zangon Do You Know domin mu ga shin wani wuri za mu kawo muku a cikin wannan shirin namu na yau. Ga zangon Do You Know. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun ga wannan wuri na Yankari Game Reserve. Wai idan na gaya muku wani abun ba za ku yi min dariya ba? Ban taɓa zuwa Yankari ba, la ilaha illallahu. Kai, amma dai zan je Yankari saboda na ga wurin nan akwai abubuwa masu gwanin ban sha'awa. Ga bishiyoyi, ga gandun daji. Ni dai kawai ina tsoron zaki kar ya kama ni. Na san kuma kuna tsoro. Wannan wuri da kuke gani wuri ne kun gani? Ba ma sai na gaya muku ba, gashi kore masha Allah. An ƙayatar da wannan wuri matuƙa, sannan kuma kai gaskiya zan biya kuɗin zuwa Yankari. Ko na rana ɗaya ne in je in gama menene. Kun ga gandun daji kala-kala. Kun ga alamun cewa wannan wuri ana preserving ɗin shi. To ya kamata mu haɗo kuɗi ni da ku domin mu je wannan wuri na Yankari. Yanzu kuma lokaci ne da za mu tattauna akan wasu zakakuran matasa. To, kun dai san ko me ake yi, ana yi ne domin a samu sauyi musamman ga wannan matsala na sauyin yanayi. Sannan kuma ba za mu ci gaba da tafiya haka ba ba tare da mun samo ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire domin daƙile wannan matsalar ba. Dalilin da yasa muka tanadar muku wannan zango na Climate Champions, wanda yake celebrating wa'anda suke ƙere-ƙere ne ko ƙirƙire-ƙirƙire ne kuma waƙa kuma me suke yi dai akan kawo sauyi game da wannan matsala ta Climate Champions. Ga zangon Climate Champions.
Zangon Climate Change Champions zango ne wanda zai dinga binciko muku matasa wanda suke ba da tasu gudunmuwar don ganin cewa an rage sauyin yanayi, ko in ce raɗaɗin sauyin yanayi da yake damun mu na yau da kullum a cikin muhallinmu. Yanzu dai ga mu nan a cikin National Incubation Center, a cikin wani ɓangare wanda ake kiran shi da Ingausa Hub, inda za mu tattauna da wani matashi wanda yake ba da gudunmuwarsa na ganin cewa an rage raɗaɗin sauyin yanayi. Shin wannan matashin me yake yi? Ƙirƙira yake yi? Amfani yake yi da kimiyya da fasaha don ganin cewa an rage sauyin yanayi? Ba mu sani ba, sai mun je mun ji daga gare shi, mun ga abubuwan da yake yi da kuma gudunmuwar da yake bayarwa na rage sauyin yanayi. Ni da ku bara mu je mu ga wannan matashin waye ne kuma abin da yake yi. Let's go.
To, kamar yadda yake gani, wannan shine ɗakin gwaje-gwaje da ƙere-ƙeren namu.
Masha Allah.
Wannan shine product ɗin da muka ƙera. Misali, ga ta wannan fitila ce, ita ce wadda na gaya miki muna ƙerawa. Akwai adadin awannin da ake so a in misali mutum yana son mai awa 8, akwai wanda za mu ɗauka mu ba mutum. Shi kuma wannan power bank ne. Shi kuma wannan normal power bank gashi nan, shi ma a nan muka ƙera shi.
Normal power bank ɗin da muka sani? Zan sa waya in jona?
Normal zai cika miki waya kusan sau biyu ma ko sau uku.
A barin Allah.
Sosai ma.
Masha Allah. To yaya, gaskiya wannan wurin naku yayi kyau sosai.
Gaskiya kam, kin ga dai ga yanayin yadda fabrication lab ɗin namu yake.
Wani irin gudunmuwar kuke bayarwa? Like, wani irin abubuwa kuke yi na ganin cewa an rage wa'annan raɗaɗin sauyin yanayi?
Na'am. Shi wannan rechargeable lamps da solar generator da muka haɗa zai taimaka sosai wajen ta ɓangaren shi climate change na kawo babban sauyi na rage hayaƙi na generators da na su kansu. Yanzu haka ma maganar da nake miki, muna ƙoƙarin fara haɗa mashin mai caji.
Da kuka fara wannan ƙero abubuwan nan da ka ambato su, wani irin matsaloli kuka samu? Ka san so da yawa aka ce in za ka fara abu, in ka samu, in ka zaka, akwai nasarori amma akwai ɗan ƙalubale nan da can da ake ɗan fuskanta kafin abin ya zama actualization ɗin abin da ake so. So wani irin problems kuka samu?
To, mu farko mun fara haɗa namu ne da irin su soso na takalmi, irin su katako. To, daga ƙarshe sai kasance fitilar dai za ta yi ma, za ta riƙe cajin, za ta yi komai. Amma kuma sai kasance irin ɗan ƙyale-ƙyalen nan da waye duk babu.
Irin wanda za a sa a gidan nan ya ɗan yi kyau, ya ɗan yi wannan, babu shi.
Yawwa, yawwa. To, duk daga baya sai muka zo aka yi ta ƙara research a kai ya za a yi a bunƙasa yanayin casing ɗin fitilar da makamantansu.
To yanzu wane shawarwari za ka ba wa matasa da kuma mutanen gari don ganin cewa su ma sun ba da tasu gudunmuwar?
Matasa za su iya mai da hankali wajen su ma su dinga su samar da irin wannan production ɗin na su dinga haɗa irin waɗannan rechargeable lamps ɗin domin su dinga sayarwa. Kin ga sayarwan da zai ƙara taimakawa wajen ƙara rage wannan raɗaɗin shi canjin yanayi da ake fama da shi.
Sosai.
Su kuma 'yan gari, mutanen gari za su ba da muhimmiyar rawa a wannan fannin, musamman ta wajen canza mashinan da suke amfani da su, su janareta da makamantansu da sauran device wanda suke na sola. To, kin ga wannan ba ƙaramin ci gaba ma zai kawo ba na cewa in aka rage amfani da mashina masu fitar da wannan hayaƙin da makamantansu.
Masha Allah, mun gode sosai.
Alhamdulillah, ni ma na gode sosai.
Mun gode. To, kun dai ji daga bakin Yahaya.
Masu kallo, kar ku manta, wannan issue ɗin sauyin yanayi ya shafe mu gabaki ɗaya. So, all of us need to do what we need to do. Wa'annan abubuwa kaɗan ne daga cikin abubuwan da za mu dinga faɗa kuma da za ku dinga ji a cikin shirinmu na Climate Show Africa, musamman ma a zangonmu na Climate Champions. Ku kasance da mu a kullum kuma a koda yaushe. Zainab, back to you.
Kai kai kai, Malam Yahaya, kai da team ɗinku kuka ƙirƙiri wannan lamp ɗin? Wow! Gaskiya akwai matasa wa'anda suke ƙoƙari na ganin cewa sun magance wannan matsala ta sauyin yanayi. Kuma matasa ya kamata ku sani, ba fa Malam Yahaya da team ɗin shi kaɗai ne za su iya kawo gudunmawa domin ganin cewa an daƙile matsalar sauyin yanayi ba. Kuma kuna da irin rawar da za ku taka. Dalilin da yasa ma za mu ba ku handles ɗin da za ku tutturo mana saƙonninku da kuma ideas ɗinku domin mu zo mu yi capturing. To, da wannan muka zo ƙarshen shirin namu na Climate Change Africa a yau. Amma kafin mu tafi, kun ga farkon shirin inda Zulaika ta tattauna da 'yan gari akan ma me fahimtar su game da climate change. Sannan kuma Abdul ya tattauna da wani masani Wanda ya mana bayani, ya mana fashin baki akan menene ma shi kanshi climate change din. Sannan kuma mun tattauna da masu ruwa da tsaki, musamman fannin gwamnati, don ganin cewa an daƙile wannan matsala ta sauyin yanayi a gwamnatance. Sannan kuma muka zo ga wannan lokaci da muke ciki na Malam Yahaya da teams ɗinsa. Duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri, amma kar mu manta ku bi mu a kafafen sada zumunta, wato social media handles ɗinmu. Sannan kuma kuna da gudunmawar da za ku iya takawa, ko kuma in ce ku bayar, domin ganin cewa an magance wannan matsala na sauyin yanayi. Kar dai ku manta ku zama dakarun sauyin yanayi a duk inda kuka tsinci kanku. Yanzu zan bar ku da ɓangaren weather forecast, inda muke ganin yanayi na ƙasashe daban-daban. Da wannan nake cewa sai an jima.